Ɗabi'ar Annabi. Allah ya kwaikwaya mana hali irin na Annabi. Allah ka ba mu sabati, Allah ka ba mu imani, Allah ka suturta addininmu da lafiyarmu, Allah ya tsare mutuncinmu da gidajenmu, Allah ya tsare 'ya'yanmu da matanmu da rayuwarmu. Allah, wannan baiwa da kai mana muka gaji magabatanmu, Allah ya sa 'ya'yanmu masu gaji mu. Allah ya sa ruwa ya koma gurbinsa. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya. Wannan ƙasa tamu, wannan ƙasa tamu, ya Rasulallahi, khuz bi yadi wa tadarakani fa anta abi. Ya manzan Allah, wannan ƙasa ka zama uwarta, ka zama ubanta. Ya manzan Allah, kaga halin da Najeriya take ciki, kaga halin da muke ciki. Ya manzan Allah, ka kawo mana ɗauki, ka yi nazara irin nazaran nan taka, ka dube mu da dubanka, ka dube mu da dubanka. Ya manzan Allah, mun tuba, mun sunkui da kanmu, muna ƙasƙantar da kanmu, ba kowa ba ne mu, amma mun tafake da alfarmar wacce ta tsuguna ta haifi Annabi, da girman mahaifiyar nan taka, da alfarmar mahaifiyar nan taka, da girman mahaifin nan naka. Wannan ƙasa, wannan ƙasa, wannan ƙasa, wannan ƙasa, Ubangiji, duk damuwar mu Allah ya mana maganinsa. Allah ka kare mu, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya a wannan ƙasa, ka ba mu kwanciyar hankali, ka bulbulo mana da arzikinmu saboda manzon Allah. Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari, ba wanda muke so ba, wanda kake so. Allah ka zaɓa mana, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gari. Allah, zaɓe yana tunkaro mu, Allah ka sa a yi zaɓen nan lafiya. Tashin hankali Allah ka tsare. Ko za a yi, Allah muna tawassali da alfarmarka da wannan taro da muke a nan gurin. Ya manzan Allah, mun zama wakilan mutanen Najeriya gaba ɗaya. Ka kawo mana ɗauki da gudunmuwa da luɗufi da sutura saboda kadarin Annabi. Wanda ya haɗa wannan taron, Allah ya saka masa da alhairi, Allah ya ninka masa zuwa Madina gurin Annabi. Kada Allah ya yanke masa zuwa gun Annabi. Allah ya tai masa ba tare da Ubangiji ya yanke masa ba. Allah ka tabbatar masa saboda kadarin Annabi. Allah ya tai masa saboda Annabi. Mu karanta qul huwallahu kafa 11. Amma wannan ta uwar ɗaki na ce, ta uwar ɗakinsa ce, ta uwar ɗakin mu baki ɗaya ce. Duk wanda yake nan gurin ya karanta qul huwallahu 11. Allah ka ba wa mahaifiyar Annabi, ka ba wa mahaifin Annabi.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد.
Mu karanta Fatiha kafa ɗaya. Matan nan raunana ne, Allah ya dafa musu. ‘Yan mata, duk wanda take nan gurin, Allah ya bata miji na gari. Allah ya albarkace ku da miji na gari saboda kadarin Annabi Muhammadu. Zawarawan ciki, Allah ya azurta su da mazaji na gari saboda arzikin Annabi. Matan, mazajen su ma Allah ya musu albarka. Allah ya mana albarka baki ɗaya. Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya amsa addu'an mu saboda kadarin Annabi. To minti 3, kowa ya gaya Allah buƙatarsa shi da shi. Kowa ya gaya Allah buƙatarsa, ba don komai ba. Wallahi billahi muna tare da Annabi Muhammad. Kowa ya kai wa Annabi ƙoƙon bararsa gurinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah ka tabbatar mana da alheri. Allah ka biya bukatun mu. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah ka tabbatar mana da ziyara ta shugaba alaihi salatu wassalam. Allah kada ka yanke Annabi.
Allah, mahaifan Annabi.
Allah kada ka yanke mana zuwa gurin Annabi. Kai tai mana, kai tai mana, kai tai mana saboda arzikin Annabi Muhammad. Ya Allah, kai mana sutura da'ima. Ya Allah, ka rufe asirin mu, ka tabbatar da sutura aure na da Maryam. Allah ka tabbatar da shi cikin luɗufi da arziki da fatahi da sutura saboda Annabi. Aure na da Maryam, Allah ka tabbatar mana da alkhairi saboda arzikin Annabi Muhammad. Allah ya biya bukatun mu, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka amsa mana saboda arzikin Annabi. Allah, mu dai shugaba, Allah ka amsa mana. Allah, duk abin da muka roƙa Allah kai mana. Allah ya biya bukatunmu.
Allah kai mana sutura da'ima, ka rufe asirinmu duniyarmu da lahiranmu. Allah kar ka ƙona mu, Allah kar kai mana azaba, Allah kai mana rahama, Allah kai mana jin kai, Allah ka sa mu gama lafiya. Wannan halara da muke cikin ta ka samu daga cikin falalarka. Allah ka riƙa mana, Allah ka riƙa mana, Allah ka sa adadi ane da mu, Allah ka sa mu nisan kwana a cikinta, Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya, Allah ka raba mu da girman kai da jiji da kai da aikin riya da talauci da masifa. Duk bai wadda za ka yi mana a dalilin wannan annabi, kar ka sa mu yi ɗagawa, kar ka sa mu yi girman kai. Wadda kai mana mun gode, Allah ka ƙara mana, Allah ka amsa mana, ka amsa mana, ka biya bukatunmu saboda annabi. Wa yassir biha umurana, wa farrij biha humumana, wa kashim biha gumumana, wa gafir biha zunubana, wa qad biha diyunana, wa asli biha ahwalana, wa balligh biha amalana, wa taqabbal biha tawbatana, wa gasil biha hawbatana, wansur biha hujjatana, wa tahhir biha alsinatana, wa anis biha wa'ashatana, warham biha gurbatana, waj'alha nuran bayna aydina wa min khalfina wa an aymanina wa an shama'ilina wa min fawqina wa min tahtina wa fi hayatina wa mautina wa fi quburina wa hashrina wa nashrina wa zullan yawmal qiyamati ala ru'usana, wa saqil biha ya rabbi mawazina hasanatina, wa adum barakatiha alaina hatta nalqa nabiyyina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa nana aminuna mutma'innuna farihuna mustabshiruna, wa la tufarriqu bainana wa bainahum hatta tudkhilana madkhilahum wa tawilana ila jawar الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم إنا آمنا به صلى الله عليه وسلم ولم نره، فمتنا اللهم في الدارين برؤيته، وثبت قلوبنا على محبته، واستعملنا على سنته، وتوفنا على ملته، وأشرنا في زمرته الناجي وتوحيد من الفرين، وانفعنا بمن طوت عليه قلوبنا من محبة صلى الله عليه وسلم يوم لا جد ولا مال ولا بنين، وأوردنا حوره الأسفا، واسقنا بكأسه الأوفى، ويسر علينا زيارة حرمك، ويسر علينا زيارة حرمك، ويسر علينا زيارة حرمك، ويسر علينا زيارة حرمك، ويسر علينا زيارة حرمك وحرمي صلى الله عليه وسلم من قبل أن تميتنا، وأدم علينا الإقامة بحرمك وحرمي صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى. اللهم إنا نستنشو به إليك إذ هو أوجب شفاء إليك. Allah kai mana karamci. A shekarar da ta wuce mun ziyarci annabi, to ga wannan mata kama, kai mana alfarma mu ziyarci annabi. Kada ka yanke mana zuwa gun manzon Allah nan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, alfarmar da take mana zuwa gurin annabi, Allah kada ka yanke mana. Allah kada ka yanke mana saboda kadarin annabi Muhammadu, kai te mana saboda annabi. Alhairin da yake cikin wannan rana da wannan shekara, Allah duk abin da ka samu a cikin damuwa a shekarar da ta wuce a wannan, Allah kar ka nuna mana ita. Falalar da kai mana a cikin wannan shekara da ta wuce, Allah ka ƙara mana. Allah duk alherin da ka ba mu a cikin watan shekara da ta wuce, ga wata yau muna cikin ta, to Allah kai mana afuwa, ka gafarta mana, ka samu gama lafiya, saboda la ilaha illallah, saboda Muhammadun Rasulullah. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin.
Dan mahaifin annabi.